Haka suka dinga yi. Shi yasa kullum ina gaya muku, ku daina jin zafi wai an yi magana wani yayi martani. Haka tsarin abin da yake. Idan kun faɗa, su ma su faɗa. Su kuma jama'a ai ba dabbobi ba ne, suna da hankalinsu. Saboda haka duk wanda aka faɗa a bashi dama shi ma yayi martani. Ai ba da mahaukata yake magana ba. To haka aka yi har aka tsayar wa Fir'auna da jama'a su hujja. Idan ka duba Suratu Gafir, za ka ji abubuwan da suka faru wadda za ka tabbatar Fir'auna da su Hamana halakakku ne na ƙarshe. Domin sai da aka je layi na ƙarshe wadda in dai mutum ba kalmar halaka ce ta tabbata a kansa ba, ya kamata ya juya. To Fir'auna bai tashi juyawa ba jama'a, sai da ya tabbatar zai halaka. Yana cikin ruwa, ruwa ya tashi cinye shi. Hatta idza adraka al-gharq.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, har sai da ruwa ya kai macin ya Fir'auna. Ruwa ya sha kan Fir'auna. Duk juyin duniya da Fir'auna zai yi, ya tabbatar wannan ruwan ba ruwan lafiya ba. Qala, sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Nayi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, ba ubangijin su Annabi Musa ba. Ya ga abu bai canza ba, ya ce wa ana minal muslimin, ya ce na musulunta. To a nan da ya ce ya musulunta, wani Ustaz ne ya mishi nasiha? Dama ya sani. Allah ya ce al'ana, Allah ya ce mishi Fir'auna sai yanzu, wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Kayi saƙonka tun tuntuni, kayi yadda kake so, sai da lokaci ya ƙure. To Allah kuma ka'idarsa duk lokacin da danja ta kama baya karɓan tuba. Duk lokacin da danjar ta kama, wannan ta riga ta kama, to ba za ka ce ka tuba ya karɓa. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce to a yau za mu tsamar da kai daga cikin ruwan da gangan jikinka, mu ajiye ka a bakin ruwan nan domin ka zama aya ma wanda za su zo a bayanka. Ɗaya daga cikin hikima da Allah ya sa Allah bai bar ruwa ya tafi da Fir'auna ba shine don masu mulki su ɗauki izina. Amma babu ruwansu. Waɗansu daga cikin malamin tafsiri suka ce yana daga cikin hikimar inda kawai ba a ga Fir'auna ba ne aka zo aka ce ruwa ya tafi da shi, wani ma ba zai yadda ba. Amma sai gashi nan a kwance. Wannan tawagar kuma shi zai jagorance ta shiga wuta a ranar alkiyama. To Allah ya ce wa fir'auna dhil autad allazina tagaw fil bilad, waɗanda suka yi ɗagawa suka wuce gona da iri a cikin garuruwa. Adawa sun yi ɗagawarsu, sun yaƙi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Samudawa sun yi ɗagawarsu, sun yaƙi Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Fir'auna ya yi ɗagawarsa, ya yaƙi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ce fa'aktharu fi hal fasad, suka yawaita barna a cikin garuruwa.
Duk inda ka ji labarinsu, to barna ake bisnewa a cikin ƙasa, amma ba a shuka alkai. Fa aktharu fiha al-fasad, suka yawaita barna a cikin waɗannan garuruwa nasu. Fa sabba alaihim rabbuka sawta azab, Allah sai ya saukar musu da narkon azaba, azaba mai tsanani. Mun karanta yadda aka ma Adawa, mun karanta yadda aka ma Samudawa, to haka aka ma Fir'auna. Allah ya ce wa Adan wa Thamuda
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Fa kullan
فكلا أخذنا بذنبه.
Shikenan.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Adan wa Thamuda wa qad tabayyana lakum min masakin. Allah ya ce da Adawa da Samudawa wani sashi na gidajensu ai ya bayyana gare ku. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga tafarkin Allah, wa kanu mustabsirin. Allah ce sun kasance masu basira na fahimtar gaskiya. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, wannan dama tun din su ɗaya ne. Ka ai dole ka san Annabi Musa ya sha wuya. Wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Qaruna kazazumin mai kuɗi ne da gwamnatin Fir'auna take tafiya da shi. Hamana shine vice president, gogaggen munafiki. Gogaggen munafiki. To ga su Fir'auna. Allah ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinat, hakika Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, fastakbaru fil ardi, suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce amma ba su tsere mana. Faminhum, Allah ya ce daga cikin su, man arsalna alaihi hasiba, akwai wadda muka tura wa guguwa da iska mai ƙarfi, Adawa kenan. Wa minhum man akazathu sayha, akwai wadda tsawa ta kama su ta halakar da su, Samudawa kenan. Wa minhum man kasafna bihi al-arda, a cikin su akwai wadda muka kisbe kasa da shi, Karuna kenan. Wa minhum man agraqana, Allah ya akwai da muka nutsar da su a ruwa, Fir'auna da Hamana. Wa ma kana Allahu liyazlima. Allah ya ce kuma Allah bai musu haka don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce su suka cuci kansu. Adawa da ƙarfi suka yi alfahari, suka ce ma Annabi Hudu alaihi salatu wasalam, kullum ka zo wa'azi ka ce za a mana azaba, man ashaddu minna quwwa, suka ce
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Allah ya ce sun yi girman kai a bayan ƙasa, sai suka ce ma Annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa, waye ke mu kana ta maganar za a kama, waye zai kama mu ya azabta da mu? Allah sai turo guguwa kwana 7, sakaraha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma.
سخرها عليهم 7 ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية؟
Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Kwana 7, dare 7 da ini 8, kaga cikakkun kwana 7. Fatar alqauma fiha sar'a. Allah ya kada ga mutane a marmace, a zube. Idan guguwar ta taso da gudu mutum zai fita yana so ya tsira. Tun kuna kallon sa yana gudu, yadda jirgi ke tashi haka da ku ga ya fara rabuwa da ƙasa. Sai ta ɗaga shi iya gani sai ta sako shi, in ya zo ya faɗi sai kansa ya tsinke. Ka annahum a ajazu naklin khawiya. Allah ce kai ka ce kututturen dabinai ne da aka kayar. Allah sai ce fa hal tara lahum min baqiya, kun sake ganin wani saura a cikin su? Haka samudawa, to haka fir'auna. Wannan teku da yake cewa alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan tekun ne ci shi.